Saboda rashi na Allah ne.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Muhammad Nazir Zubairu, marubuci, edita, sannan cameraman a YSP Production Yola. Ina mai farin cikin sanar muku da sabon YouTube channel namu mai suna Salis M Auta TV. A wannan YouTube channel ɗin za ku iya samun shirye-shirye kamar haka.
Saboda rashi na Allah ne, komai ai daga Rabbi ne. Mai haƙuri, mai haƙuri, don haƙuri ke tattara.
Kai kuma me ka kawai ke kuma bari in ga miki, idan baki so ni don Allah ba, da ki so ni don tsiya da tijara.
Haba Dauda, ana son dole ne za ka tursasa ta ce ba ka so ka rabu da ita ma. Kamare ni?
Ya mare ki.
Za ku iya samun duka wayannan abubuwan akan wannan YouTube channel ɗin. Abinda muke so shine ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa.
Ku zo mu zo miyo sasin YouTube channel da Salis M Auta TV mai gamsarwa.
Mutuwa da rayuwa dina Rabu ne, kaji ɗan uwa, samu da rashi na Rabu ne, wannan magana.
Ya muka ji da haƙuri. Allah ya ji kansa, Allah masa rahama,
Har da kai
Allah masa rahama.
Kai da ka so gaskiya shi zai fi maka ka samu mafaka, ba mai maka sai wanda ya yi ka, ma'ana rabana. Ku yi haƙuri, mi haƙuri, kadara ta rabu jarrabawa.
Yawa, ka je ga yanayin yadda tsarin gidan yake. Yawa, idan ka duba ka ga dai ɗakuna uku ne ga banɗaki. Yawa, daga nan har zuwa can duka faɗin gidan.
Babban gida ne nan.
Nawa aka masa kuɗi? To ɗan Alhaji, ai ba sai an faɗa ba tunda mun riga mun saba, wannan harka ne wanda ake yawan yi. Yanzu me kace?
Eh to, masa kuɗi mana, ai kai ka riga da kace.
To yanzu me kace?
A to ai ni ka san kai ne babba, to ba gwara ku magana da shi ba saboda na san ba ku baya.
To gaskiya ko kamar yadda muka yi magana da Alhaji dai cewa in dai za mu sai da wannan gida kada mu gaza karɓar miliyan 3.
Gaskiya miliyan 3 kan yayi yawa, ya kamata dai a dan rage saboda ka san yanayin garin ne, sai a dan rage yanda hali yanda za a yi kamata.
To yanzu kai dai ɗan Alhaji, miliyan 2.5 ne gaskiya last nata. Idan ya yi koyi sai mu sayan da za a ɗauko takardu da komai da shi a sa.
Ba da insha Allah.
Shi ne kawai abin da ya
Assalamu alaikum. Malam, lafiya?
Lafiya.
Kun ga kun zo kun tsaya ƙofar ba ku yi sallama ba, kun ga muna zaune kuma ku daga gani kun san rashi a kai. Bai kamata ba, ai kuna musulmi, ya kamata ku zo mu gaisa, ku sare ku gabatar mana da kanku.
Za ga wa rashi, mu za ga wa rashi namu ne mutu.
Ya za a iya zama ƙofar gidanku?
A'a malam, dakata mana.
Ha?
Kai gidanku ne?
Gidanmu ne.
Ta ina ya zama gidanku?
Malam jimana, ka zo ka sami mura magana ba.
Malam tsaya, tsaya, tsaya.
Jimana, Ka shi wannan ya ce
Ba na son rashin mutunci a nan. Gida ba naku ba ne. Ka zo kana ciniki kuma ka ga rashi aka mana ka zo.
Yanzu
Dakata
Kai gidanka ne, ina ruwanmu da ina ruwanmu ina ruwanmu da
Ga masu gida nan, ga masu gida nan kana cewa
Ku yi haƙuri, ku yi ishiru, su yi haƙuri don Allah, nan da kwana 2 an share makoki.
rashin da aka
Jibi za a yi bakwai, in aka yi bakwai sai ku zo duk magana da za mu yi. Amma yanzu ka ga hankalin mu a tashe.
A kai ba zai yiwu ba, ka ga wannan
Wai ni kan tambaye ka, ainihi kun sai da gidan ne ko kuma?
da shi mun zo ne a yi
Ba mu sayar da gidanmu ba, gidanmu namu ne.
To ya aka yi dawo
Bai ce mana
Ya aka yi gidan ya zama naku?
To namu mu dama a cikin muke ai. Mu ni ban taɓa ganin ka.
A ciki kuke, waye saya muku gidan?
To mu ne masu gidan.
Yanzu ina mahaifin naku yake?
Mahaifina ya rasu.
To mahaifinka shi ya sayarwa mahaifinmu gida, kuma yanzu mu muna buƙata ne, mun zo mu ma za mu sayar. Ga bawan Allah da zai siya, muka kawo shi ya zo ya duba gida.
Ya siyar mai, ni ne babban yaron sai aka yi ban sani ba. Inda a ce ya siyar masa ni zai fara gayawa ya siyar, amma bai taɓa ban labarin ya siyar da gidan.
A to wannan kuskure aka samu.
Kuma dole ne ku haƙura.
A'a malam, dakata.
Gida ya riga gida namu ne, gida
Gida ba
Wanda yake cewa
namu
naku ba ne.
ne,
Ka
bayan da aka iya.
wanda yake cewa ne,
je malam, ka
Gida
ka
dakata ka
namu ne.
bari a ma shiru ne da
ka dakata
Gida namu
kai ke ya kake ga mun bai da
ka min shiru. Zan bata maka rai a gida ba
Wai kun san su ne
alaka wata ne.
naku ba ne.
Ni ma ban san su ba, ni ban taɓa ganin su.
Malam, gida ba nasu ba ne, saboda haka ka ja bakin ka kai shiru. Gida ba na sayarwa ba ne, kawai kai shiru.
Kai ji mana, kai kan me ya haɗa ka da shi?
Kai
Ina ruwanka da ba ruwanka da
Me ya haɗa ka da shi?
ina ruwanka abun da ya
abin da ya haɗa
Me ya haɗa ka da shi?
haɗa da shi? Ina ruwanka da
ɗan uwana ne.
Ba da kai ake kes ba, ka zo ka shiga.
abun da ya haɗa da shi? Wannan gida ba naku ba.
Ka ji mutum fa.
Eh?
Kuna fama ku sayar da gidan da ba naku ba. Haƙƙin marayu za ku ci. Haƙƙin marayu za ku ci. Ko tsoron Allah baka ji? Haba.
Kai ka san da wa kake magana kuwa?
Kai waye? Kai waye ana gaya maka kana ce min ka san da wa nake magana?
Ya haƙuri abokina, ya haƙuri, ya tafi, ya haƙuri, ya haƙuri, mu tafi kawai.
Ka ji zai gaya magana ya ka san ko ni waye? Ka san ko ni waye?
Ya haƙuri, mu tafi. Kawai sai an jima bayan kwana 2 ku dawo kawai shi ne.
Maganan banza, maganan yofi.
Mutane ba tsoron Allah suke ji ba.
Gida ba nasu ba. Haƙƙin marayu ma ba za a bari ba.
Ai yanzu an fi jin daɗin hakkin marayu.
Da me za a ji?
Ba a tsoron mutum wai zai mutu.
Allah ya kyauta.
Kana jin kanin wannan ya buɗa kanin kayan.
Assalamu alaikum.
Annun ku fa. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum.
Ashe kanin mu ya buɗe ashe.
Sai kanin mu fa kwana ya iya ne fa.
To Allah ji
Allah ya ji kansa.
A masa kulu wallahu siri siri. Salati annabi tente.
Sai baba ci ta kwana biyu ba ka yankowa eh.
Amma to sai yaushe za ka shigo?
Ai har muna hira da Jamus ko yayan kan nan ya sa ma mai.
To kawai kamar kaga ya kama muna mika masa hannu ya wannan wara.
Wallahi mu ba san mu da mu kurashi wallahi yankun nan zai gani ai. Wallahi.
Allah Ubangiji ya shirya mana. Wa'annan abokansa kana gani suke yawo da shi, fi sabilillah ba za ka ɗau mataki ba.
Kai ina mai ganin kanin mai gida.
Babu irin ƙoƙarin da ban yi da shi ba, wallahi na yi da shi.
Zo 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 nan, zo nan. Ka zo nan.
Baya jin magana ne, kunnan ƙashi ne da shi.
Wato irin tarbiyyar da mahaifinku ya koya maka kenan. Ka duba ƙaninka.
Gashi nan da kwalelan kansa uwa na mutane.
Kai wannan duniya bata ishe ka ba. Duniya ma bata ishe ka ba. Ka tsaya kana biye ma yaran banza waɗanda ba su da tarbiyya, ba su san ma me suke yi ba.
So nake zarraba shi da su ai.
Dole za mu ɗau mataki.
To dama ina so za mu yi magana da kai.
Wallahi ko a kai ka a kulle ka. Ina ga shine kawai mafita.
Sai in kai shi ƙauye kawai wani abu ne.
Ai ƙauyen ma ya je haɗu da irin su can lalacewa zai yi.
Mu ma fa abun nan fa mun yi fa mun ga ba riba ne muka sauya, muka sauya.
To shi ya sani.
To ka gani, kama kanka nasiha.
Kawai baba eh, ina gaya ma gaskiya ne eh.
Wallahi almautu atiba tatan, ita mutuwa zuwa take yi ido rufe, ba shiri babu shiryawa.
Ko?
In za ka ma kanka karatu ta natsu ka yi.
Ita kuma rayuwar nan in baka yi wa kanka tanadi mai kyau ba ƙarshe wahala za ka sha.
Na gaya maka.
Ga ɗan uwansa nan ya fi shi nutsuwa, ya fi shi hankali, duniya kowa ya bansa yake.
To bari in je kasuwa, in Allah da an jima za mu dawo, zan je kuma in samu shi baban wancan yaron da suka zo maganan gidan, in ji a ina suka samu wannan gidan.
To Allah ya saka da alkhairi. Amma ya kamata mu je tare ai ka biyo mu sai mu.
Ok, to shikenan.
Allah ya
Yawwa, sai an jima ku ko? Yawwa, kai kuma sai ka makanka faɗa.
Allah ya kiyaye.
Duniya ta ishe ka.
Yau ya
Na gode.
Yawwa.
abokanai na ne fa.
Sai ka da yana ma magana kana ce abokanka ne saboda rashin tarbiyya.
Dama gidan nan kan ba naku ba ne?
Wani irin ba gidanmu kuma?
To ga waɗannan sun zo sun ce ba gidan ku ba ne, ni gaskiya ba na son abu da rikici. Ina ka bari.
Kai ka bari wayan nan ba kana ji iya renin wayo sun mana. Ce a gida gidanmu ne, gidan mahaifinmu ne mu zo suna cawo wai gidan mahaifinsu.
Yanzu dai ka gane ban katse ka ba damuwa.
Amma dai kana ga dai ba za mu zo sai mu sayar maka da wani abun da ba dai namu ba ne ba.
Ka gane? Ni yanzu gaskiya ba na son abin da za a samu matsala. Bari in kuka gama settling sun kun magana, ni ina ga kamar na fasa gidan nan.
Amma ka ji
A kamar yaya za ka mana haka?
ka ji mana, ka tsaya ka ji mana.
Ba damuwa, ba na son rikici ne, ba damuwa.
A'a, ba wai rikici ba ne.
Zan neme ka, zan neme ka, zan kira ka kai kan ba damuwa.
Ka tsaya ka fuskanci magana ka tsaya mu yi magana na fahimta.
Ka san abu da rikici ne sai a hankali, ba na so, ba damuwa kai ka. Zan neme ka a waya.
Shikenan ya wuce. Yaran nan kana ji sun rena mana wa iya renin wa amma za mu yi magani su.
Za mu ɗau mataki a kai.
Ba komai za mu ɗauki mataki.
A je kawai musamman irin magana.
Yawwa, akwai abun da ke rai kuma gaskiya ina so in faɗa ma, za ka yi alfahari da shi.
An ka sa ni nishaɗi rabon da na ji daɗi irin yau har na manta.
Wallahi akwai wata 'yar magana ce da nake so da mu yi da kai. Nake ganin kuma gaskiya za ka ji daɗin magana.
Allah.
Allah.
To Allah isa.
To abokina Habib, abun da nake so in gaya ma, ya kamata kai ma ka samu wata ku fara soyayya.
Eh? Rayuwar nan ba za ta yi ba haka ba, kai ma haka za ka zauna.
Na zata wani mazancin za a kawo na neman kuɗi. Ka san yanzu ban samu kuɗi da za rufa kai na asiri ba, ba na so. Abin da nake so me zan yi da wata mace a ba.
Habib, jibi haka za ka, ya kamata kai ma ai ko lokacin da za ka yi aure.
Ai na.
Ga ƙanne, kai ne da
soyayya ta neman kuɗi kawai, abokina, ajiye wannan zancen.
Kar ka damu, akwai kamfanin babana a dawa, zan mai magana ɗauke ka a
To kafin ya dawo kuma ba mutumin da kowa ya bashi da shi da me zai soyayya?
Ai ita soyayya ba ruwanta da waya, amma in dai waya ce da muwanka kawo ba waya.
To amma Ka fa san matan yanzu da ka fara zuwa zaka ji ana kawo kawo, idan baka da shi fa ne da fiyo ta ma fi ka muhimmanci.
Akwai wata kawar abun nan budurwata, to gaskiya na yi bincike a kanta sosai tun ba yau ba, kuma taku za ta zo ɗaya, shi yasa na ma wannan magana.
To kai yanzu abokina, wai yanzu ran da yarinyar nan muka saba da ita ta amince da ni, in ta ce in ba ta kuɗi kuma ban da shi ba?
Kar ka damu da ko me take buƙata.
To idan kuma ta ce ba ta amince da ni ba fa?
Za ma ta amince da kai, na yaba da halinta.
To shi kenan, ba da.
Samu da rashi duk na rabu.
Yanzu ka ce kai ma baka jin daɗi ko? Abin da zai fara ban tsoro fa, kar mutuwa ta dinga mana ɗauki ɗaiɗai fa.
Maganin zaman duniya haƙuri gishiri.
Kai, ni kan ban ce ku fita ku bar gidan nan ba ne?
Saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi na Allah, saboda rashi na rabu ne. Saboda rashi ɗan uwana, Allah ne mai azurtawa, kuma har in yayi farko hakikarsa yana da ƙarshe.
Kai ne ɗalibin da ka rubuta a malamin English kana son ta.
Oh, ashe ta faɗa ma kenan.
Kai, ni za ka yi rashin kunya? Kala kusa wannan ɗalibin?
Eh, mun san shi.
Rubuta wa malamarsa wasiƙa ne yana son ta.
Yaran nan jamhuriyar ne.
Salis M Auta TV.
Salamu alaikum masu kallo. Sunana Salisu M Auta, daraktan fim ɗin Samu da Rashi kuma furodusa. Ina tallata muku wannan fim da kuma YouTube channel ɗin mai suna Salisu M Auta TV. Wannan shiri mai ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa da faɗakarwa zai dinga zuwa muku ne duk ranar Juma'a da ƙarfe 9 na dare. Don haka ku biyo mu, ki biyo mu, ka biyo mu, ku subscribing ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawa alamar sanarwa, ku kalli wannan ingantaccen shiri. Bayan haka ma akwai shirye-shirye da za su biyo baya masu ingantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa, sai kun biyo mu. Kar ku manta da sunan Salisu M Auta TV. Sai kun biyo mu, mun gode.
TV. YSB Yola. Muna shirye-shirye masu gamsarwa, muna shirye-shirye masu ƙayatarwa, muna shirye-shirye masu faɗakarwa, muna shirye-shirye masu nishaɗantarwa, muna shirye-shirye masu.